Wannan hukunci ba wai David Mark aka bawa ba. Zan ce jam'iyyar ADC da Nafi'u Bala da 'ya'yan halattattun 'ya'yan jam'iyyar ADC mu muka yi nasara a wannan hukunci. Idan ka duba abun da ya faru shine kotu ta yi watsi da ƙarar da David Mark ya kai, wato ɗaukaka ƙara da ya yi zuwa Supreme Court, ta ce ya koma baya zuwa waccar kotu ya je ya show cause, ta ce ya koma baya.
Amma wasu za su ce ko baka fahimci hukuncin da aka yi ba ne, tunda an baiwa ma hukumar zaɓe umarni ta mai da sunayensu, har ma hukumar zaɓe ta mai da sunayen.
To, abu bakwai David Mark ya tafi ya ruga zuwa Supreme Court nema, wadda a cikin bakwai ɗin nan guda ɗaya kotun ƙoli, wato manyan alƙalan kotun tarayya, suka ce an yi kuskure da cewa kotu bata ba da umarni, ta ce wai status quo ante bellum ɗin nan, ta ce wannan kotu ba ta da hurumi ta ba, amma kotun ƙasa da muke can ita take da hurumi tun da case yana gabanta, kuma ba a yi sun ƙi yadda a yi shari'ar. To, ina tunanin wannan nasara ne a gare mu, kuma ba mu yi baƙin ciki don kotu ta gyara wa Court of Appeal wani abu da ta yi kuskure ba, amma a babban farin ciki shine ba su tafi suka samu abun da suke nema ba.
Amma yanzu da hukumar zaɓe ta mai da sunayensu kuma za ta ci gaba da ma'amala da su duk da akwai shari'a da kuke da ita a kotun babban kotu da ke Abuja, ya kaji tunda da ka nemi dama a kar a dangantaka da ku, kar a yi da su, a jira sai sakamakon shari'a, gashi yanzu su an mai da sunayensu.
To, umarni dai INEC ta bi umarnin kotu kamar yadda ta bi umarnin wannan kotu. Dama request ɗin da muka yi a kotun ƙasa da yanzu muka koma, a nan muka nemi kotu ta ba wa INEC umarni ta cire sunan David Mark, kuma ta hana David Mark duk wani hurɗa da INEC, ta hana INEC duk wani hulɗa da David Mark da wannan ayarin nashi. To, har yanzu application ɗinmu yana nan. Shi yasa wannan guje-guje da suka ringa yi suka ƙi sauraron kotu, abun da ba sa so ɗin kotu ta ce su koma su je su so wannan wurin. Don haka ni ina tunanin wannan ba wani abun cece kuce ba ne, ni abun farin ciki ne a guna. Hankalinmu kwance, 'ya'yan jam'iyyar ADC mun tabbatar muna da gaskiya, kuma Allah yana tare da mu, kuma mu ke da nasara. Muna riƙe da jam'iyyar, muna ci gaba da tafiyar da ragamar jam'iyya. Wa'annan kangaroo group ɗin kuma suna nan suna shiriri ta su, in Allah da za su ji kunya.
Wato Nafi'u Bala, yanzu ka yi murna kenan tunda ita hukumar zaɓe ba za ta yi ma'amala da kai ba, za ta ci gaba da ma'amala da ɓangaren David Mark a jam'iyyar ADC.
Babu wani abun murna ko wani abu. Case ɗinmu yana ƙasa fa, yanzu za mu koma in Allah da ranar Monday za mu koma gaban kotu. Kuma court appeal duk judgment ɗin da ta bayar, kotun Supreme Court sun affirming ɗin wannan judgment ɗin, kuma sun ce a je a yi accelerated hearing, wato a je a yi kalli wannan ƙudiri da na kai na gaggawa, a yanke hukunci cikin gaggawa, su je su faɗi ya aka yi suka zama shugabanni. Kuma duk wani congress da wani tarkace da suka yi, kotun Supreme Court sun sake tabbatar da cewa wannan abu is null and void.
Yanzu me ke baka ƙwarin gwiwa cewa za ka iya samun nasara tunda ita kotun ƙoli ta ce a yi shari'an nan a hanzarci a kammala?
Muna da tabbaci da izinin Ubangiji kotu ba azzaluma ba ne, kuma za ta mana adalci. Shi ya sa ka ga ba su tsaya aka yi shari'ar ba ma suka ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. Ba su yi nasara ba, Court of Appeal ta ba da judgment ta ce ku koma ku je ku show cause, ku faɗi ya kuka shigo, ku faɗi menene doka, ya ake zama shugabanni. Suka sake tsalle suka tafi zuwa Supreme Court. Wannan suna yi ne don su lalata jam'iyyar har ya kai ga lokacin fielding ɗan takara. Mu iyayen jam'iyya ba mu iya screening 'yan takara mu kai sunayen 'yan takara ba.
Amma anya kuna da lokacin da kotu za ta kammala wannan shari'a har ku kai, tun da wa'adin da hukumar zaɓe ta gindaya ya ma kusa, kowa yana guje-guje ne ga ya cimma lokaci? Jam'iyyar da ke mulki har ta fara saida fom na 'yan takara, ku kuna maganar ma samun halacci.
Jam'iyyar ADC ba ta sayarwa ba ne. Jam'iyyar ADC ba ka isa ka zo ka mana ku ba. Irin David Mark yana da record, duk inda ya je shi maganan ku ne.
Duk inda ya je maganan ku.
Ana maganar dimokuraɗiyya, ai ba a maganar juyin mulki.
To ai wannan juyin mulki ya zo ya mana, dama yana da wannan record ɗin, ya ɗauka lokacin soja ne. To amma wannan karon ku ba zai yiwu ba. Nafi'u Bala ya fi ƙarfinsa. Shugabancin jam'iyyar ADC yana hannun Nafi'u Bala. Duk abin da za su yi, ko su zo su bi ƙa'ida ko kuma su tabbatar dama su ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne.
Honorable Nafi'u Bala, ya kake ji 'ya'yan jam'iyyar suna tafi cewa suna zuwa wasu jam'iyyu saboda wannan takaddama? Za ku zo ko an samu nasara a bakku da jam'iyya? An ce taron jama'a shine kasuwa, ku raba ni da yawan rumfuna.
Wa'annan da kaji suna ta fita dama ba su shigo ba. Mutane ne wa'anda suka je jam'iyyunsu suka haddasa fitina. Suka so su shigo jam'iyyar ADC, suka haddasa fitina kafin ma su shigo. Suka creating faction a cikin jam'iyya. Kowace jam'iyya tana da irin tsarinta. To jam'iyyar ADC ya ba mu wani tsari wadda duk girmanka, duk mukamin da ka riƙe, baka isa ka shigo rana ɗaya ka ce za ka hijacking ka taka mutane ka wuce ba.
Kana maganin cewa sun shigo ne don su ga cewa ba kuma samu fitar da 'yan takara. Su a ɓangaren su zahiri ga waɗanda suka ma nuna kwaɗayin takara sun fito, ga Peter Obi, ga Rabi'u Musa Kwankwaso, ga Atiku Abubakar, ga tsohon gwamnan jihar Rivers. Amma a ɓangaren ku ba a san sunayen masu wane ne suke son su tsaya takara ba. Sai mutane suna ganin anya da gaske kuke ko dai ke son kar ma jam'iyyar ta yi takaran a shekara ta 2027.
Kamar yadda na gaya maka, mu dai mutanen nan su suka zo jam'iyyar nan da sunan za su jona, za su shigo jam'iyya a hukumance. Amma wani abun mamaki, saboda desperation na neman mulki, ba su shigo jam'iyyar ba ma, sai suka yi shugabanci daga waje, suka sanar da duniya cewa sun taking over jam'iyya.
Amma ku kuna da 'yan takara yanzu waɗanda suke son su, dan ba a san su ba?
Ba su ma sun ma bar jam'iyyar ta zauna lafiya. Ina tabbatar maka da cewa da mutanen nan da gaske demokuraɗiyyar suke so a yi, da da gaske suna so mu zo mu yi adawa mu kori gwamnati, da ba za su zo yau su ce sun kori kowa a jam'iyyar sun taking over ba. Dama fitinan suka zo su nema kuma suka same ta, suka sayi rigima da kuɗinsu muka sayar musu. To don haka mu wannan abun da muka yi, 'yan Najeriya duk mai hankali yau ya gane su waye wa'annan mutane. Kowa yana yi ne don kansa, kowa yana yi ne don neman biyan buƙatar kansa. Yau da Allah bai sa suka ƙwace jam'iyya ba, yau ka ji wasu, wani ya tafi NDC, wani yana magana da PRP, wani group ɗin suna magana da Labour Party da Accord Party. To don haka muna tabbatar muku da cewa duk wanda yake da niyyar yin takara, in Allah da ƙofar mu a buɗe yake, ya garzayo halattaccen ofishin jam'iyyar ADC ya zo ya yi rijista. Amma in ba
Amma ba 'yan takaran yanzu kenan a hannu?
Akwai waɗanda suka nuna sha'awarsu, amma saboda irin wannan rigingimun da yake ciki, ba wanda zai zo ya kawo kansa wurin da zai yi asara.
Amma to ai su sun fito da rigingimun, ga su an san su, kuma suna ta gwagwarmayan cewa ma sai an samu nasara a kotu.
A'a, waɗannan mutanen fa ya kamata 'yan Najeriya su gane su waye ne. Sun riƙe mukamai a baya. Kuma yanzu mulki ne da dama ta suɓuce musu, amma ko ta ina suna faɗa wa duniya cewa idan Allah bai ba su nasara ba, to sai dai a ruguza Najeriya, wadda mu kuma ba za mu taɓa yadda da wannan kalaman ba.
Yanzu da za a kammala shari'an nan sai kotu ta ba su nasara, za ka bi su a tafi tare a wannan jam'iyyar?
Idan Allah ya ba su nasara, za mu zo mu kira 'ya'yan halattattun 'ya'yan jam'iyyar ADC da lauyoyinmu mu tsaye da matsaya me ya kamata mu yi. Amma dai ina tabbatar maka da cewa Najeriya ita ne first, kuma ita ce a gabanmu.